Sake ganawa a cikin shirin da Tabarau Farin Jakada na wannan rana. Za ku ji cewa a yau ne jirgin jigilar matsalolin al'umma wanda ke sauke ruwan waraka na mai girma Sanata Barau, ƙarƙashin jagorancin kaftin kuwa Farfesa Ibn na Allah masu aikin Allah, suka je share kwalla inda suka kaddamar da aikin tashar wutar lantarki a garin Bichi. Kakakin tafiyar Shitu Madaki babu shakka ya yi jawabi mai daɗin ji.
Shekarar da ta gabata an samu kawo ƙudurruka akan abin da ya shafi wutar lantarki mai zaman kanta, inda za a yi gidajen wuta guda uku a wannan jiha tamu ta Kano, inda an kai ɗaya Kanya, ƙaramar hukumar Kabo. Kuma kwanan nan mai girma mai ba da shawara akan harkokin siyasa ya jagoranci wasu 'yan kwangila zuwa kasuwar Dawanau, inda can ma za a irin wannan substation na zamani, kasancewar wannan kasuwa ta Afirka ta abinci, inda ɗayan kuma aka aje shi a ƙaramar hukumar Bichi, wanda cikin ikon Allah gashi 'yan kwangila sun fara kawo kayayyaki kamar yadda kuke gani yanzu ga container.
Kamar kullum, Honorable Shitu Madaki Kunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Wanda ya zagi Barau Maliya ya zagi uba.
Kai, an da ki sauti na Barau Maliya. Dole a gode wa Barau Maliya.
Gode wa
Kai, dan Allah ku tafa wa Barau.
To ya zuwa yanzu dai hata 'yan ƙurilla masu bacci da ido ɗaya saboda ƙurilla a iya cewa hola masa ta cike ta wadda ta ƙare ƙarƙa wajen zayyana ayyukan raya ƙasa na mai girma Sanata Barau har sun haƙura sun bari. Domin idan ana ga wannan yanzu sai ka ji ana ga wancan, domin jiya jiya nan in ba ku manta ba muka ji yadda ku ɗaukan nauyin ɗalibai 300 domin yin karatun digiri na biyu, wato masters, sai gashi a yau kuma batun tashoshin wutar lantarki aka samar. Babu shakka ko ba ce komai ba, wuta a wannan zamani ta zama jinin juyawa ci gaban rayuwa. Shi ko mai girma Sanata Barau kullum buƙatar sa gina ci gaban rayuwa al'ummar jihar Kano ta ko'ina, hakan ta sa baya wasa ko sanya ko sakaci inda an zo ga mutanensa. Na gaya maka dai tun a fara sun sauka a ƙaramar hukumar Bichi. Da fara da daraktan yaɗa labarai Honorable Shitu Madaki shine ya fara jawabi.
Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, mun zo wannan karamar hukuma mai albarka ta Bichi bisa umarni na mai girma sanata mataimakin shugaban majalisar dattawa, ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata na fadarsa Profesa Muhammad Ibn Abdullahi, wanda sanin kowa ne irin yadda mai girma sanata yake saka hannu da kafa da ido da komai da komai akan abin da ya shafi rayuwar al'umma a Najeriya, Kano ta Arewa, jihar Kano da ma wani yanki na Afirka gaba ɗaya. A shekarar da ta gabata an samu kawo ƙudurruka akan abin da ya shafi wutar lantarki mai zaman kanta, inda za a yi gidajen wuta guda uku a wannan jiha tamu ta Kano, inda an kai ɗaya Kanya, ƙaramar hukumar Kabo. Kuma kwanan nan mai girma mai ba da shawara akan harkokin siyasa ya jagoranci wasu 'yan kwangila zuwa kasuwar Dawanau, inda can ma za a irin wannan substation na zamani, kasancewar wannan kasuwa ta Afirka ta abinci, inda ɗayan kuma aka aje shi a ƙaramar hukumar Bichi, wanda cikin ikon Allah gashi 'yan kwangila sun fara kawo kayayyaki kamar yadda kuke gani yanzu ga containers an kawo domin fara wannan aiki na wannan tasha ta wutar lantarki ga dangadan a wannan karamar hukuma ta Bichi, wanda al'ummomin karamar hukumar Kunci, Tsanyawa, Ɗanbatta, Bagwai, Shanono, uwa uba kuma wannan karamar hukuma ta Bichi za su amfana da wannan substation da ake yi, wanda ba waɗancan rago ba iya shi wannan da ake a karamar hukumar Bichi akalla aiki ne na biliyan 30 da wani abu, kusan biliyan 40 ma. Yau shine muka zo bisa shugabanci da jagoranci na shugaban ma'aikata don mu tabbatar wannan kaya sun fara isowa kamar yadda mai girma sanata ya bada umarni waɗannan daraktoci dukkaninsu su shaida cewa 'yan kwangila sun fara kawo kayayyaki domin fara wannan aiki gadan-gadan bisa jagoranci na shugaban ma'aikata. Muna fatan Allah ya ƙara riko da hannaye na wannan shugaba namu ta yadda za a ci gaba da bijiro irin wannan abubuwa da za su tabbaki rayuwar 'ya'yanmu da jikokinmu, jihar mu, yankinmu da ƙasarmu baki ɗaya. Ina fatan yadda muka zo lafiya, Allah mai da mu lafiya gidajenmu. Nagode jama'a, salamu alaikum.
Yanzu kuwa sai jawabin Farfesa Ibn na Allah, shugaban ma'aikata a gidan mai girma sanata, wanda yake bayanin amfanin wannan wuta irin wannan karni.
Kuma wannan al'amari wato kaɗan aka gani, musamman idan Allah ya raya mu ga lagwadar da aka sa a cikin Northwest Development Commission. Duk maganganun da aka yi na roƙon mai girma sanata ya yi kaza, a yi kaza, insha Allahu jama'a za su gani, domin an saba gani kuma ana yi. Kuma wannan abu da aka yi ba Bichi aka yi ma ba, ba ƙananan hukumomin da suka zagaye Bichi aka yi ma ba, a'a.
Jihar Kano, arewacin Najeriya da ma ƙasa aka yi ma. In an kafa masana'anta a Bichi, ba ɗan Bichi bane kawai zai amfana, amma hususan mutanen Bichi, saboda ƙaunar da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yake musu, kamar yadda Honorable Tumfafi ya faɗa, wato ba abin da za a ce, ba abin da ake nema a wajen mutanen Bichi da sauran al'umma sai me? Sai addu'a. Ɗanbatta substation a Ɗanbatta ko harkar wuta a Ɗanbatta, ba Ɗanbatta bane kawai, ko ina, ko ina ne mai girma sanata ne, da kudancin Kano da tsakiyar Kano da arewacin Kano da ma wajen Kano. Yanzu al'amura ne na mai girma sanata, kuma insha Allah duk abin da aka bijiro da shi a nan kamar a kunnen sa yake. Kuma na yi imani in ba wata larura ba, yanzu yana kallon abin da muke ciki a nan, tunda shi ce duk abin da ake a bari a taho Bichi. Saboda haka ina ganin wani yanayi da za a taimaka, an bijiro da maganganu masu muhimmanci, musamman shi general manager da shi ma'aikacin KEDCO ko TCN ko akwai wasu abubuwan an sa su a rubuce an fi riƙewa. An bijiro da abubuwa da yawa waɗanda an da a rubuce suke za su daɗa taimakawa. Shi ko mai girma sanata shi ya san yadda yake shiga ya fita ya samo wa mutanen Kano ayyuka na alkhairi, kuma muddin ya san akwai bukata inda ma ba a yi magana ba yana yi. Saboda haka muna fata insha Allahu wannan aikin da aka fara da 'yan kwangila suka kawo, kuma ya ce a zo a tabbatar da mutanen Bichi a gani, bi iznillahi farawa akai. Insha Allahu akwai abubuwa masu ɗimbin yawa na ci gaban al'umma, ba ƙaramar hukumar Bichi ba kawai, kamar yadda muka faɗa, jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Kullum maganar da yake shine lallai Kano ta Arewa, to sannan kuma sauran ɓangarorin jihar Kano da ma sauran al'umma. Ga yanzu nan muke maganan aiki da aka samu a wata hukuma, ana magana yadda za a ɗebi mutane. Shekaran jiya muka ba da takardun ɗauka aiki, wancan satin an bayar. Muna sa ran in zai zo ya kawo mana takardun ɗauka aikin ma waɗansu. Saboda haka insha Allah abubuwa na ci gaba, ci gaba za a yi ta yau da kullum. Abin da ake bukata shine mai addu'a da fatan alkhairi. Yadda muka zo nan akan wannan harkar wuta ta Bichi, wuta ta Kano, wuta ta Arewa, wuta ta Najeriya, to muna fatan Allah dawo da muran da za a buɗe duk abubuwan da aka yi magana na cewa za su taimaka wa cigaban al'umma ta hanyar wuta din. To insha Allah muna fata za a dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hajiya 'yar Dada mai Kana Bichi na ɗaya daga cikin mutanen gari da ta yi jinjina na cewa babu shakka tsakaninsu da mai girma sanata sai dai godiya irin wannan ƙarni.
A da can masu magana suna cewa Bichi kanwar binni, amma yanzu sai dai a ce Bichi makociyar binni. Ba za mu yi zari mu ce Bichi sa'ar binni ba, amma duk abin da aka ce an samar da wutar lantarki, to an tabbatar da cewa gagaruman nasara da ci gaba, musamman wajen harkokin cinikayya, sai ne da sayarwa, kafa kamfanoni na gida da na waje, za a same su fiye da yadda ake tunani, domin dukkanin koma bayan da aka samu, kashi 90 daga cikin shi, musamman na ma'aikatu na kamfanoni, abin da ya jaza shi shine rashin wutar lantarki. Kowa shaida ne an rufe kamfanoni da yawan gaske, wanda ya sa mutane, musamman matasa, ba su da aikin yi. To wannan ba ƙaramin yunkuri bane. Da haka babu abin da zamu ce da mai girma sanata sai dai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da saka masa da alkhairi, ya ci gaba da ƙara masa ƙarfin gwiwa da lafiya da kuzari, ta yadda zai ci gaba da bujuro da waɗannan ayyuka na alkhairi domin ci gaban al'ummar Najeriya da arewacin Najeriya da jihar Kano da kuma yankin shi gabaki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya.
Haka shi ma Sani Muƙaddas Bardan Bichi, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bichi kuma shugaban jam'iyyar APC a yankin Kano ta Arewa, ga abin da yake cewa.
Yau rana ce muhimmiya da za mu yi wa Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala godiya da kuma ya kawo mu wannan guri domin mu ga irin aikace-aikace, musamman na harkar wutar lantarki, wanda mai girma Deputy President of the Senate wanda ya kawo wannan karamar hukuma tamu da ma kuma wannan shiya tamu ta Kano ta Arewa mai albarka. Babu shakka ba abin da zamu ce masa sai dai mu ce Allah saka masa da alheri, Allah ci gaba da ƙara dafa masa da ƙara tunani a dukkanin al'amuran da ya sa a gaba. A sauran jama'a duka da suka zo wannan guri, kamar yadda aka umarce ni, mu ne kowa da kowa barka da zuwa wannan guri, da fatan dukkanin irin abubuwan da za a tattauna Allah Ubangiji ya saka albarka a ciki, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Shi ma sanata, irin tunanin da yake ta yi na al'umma babu dare babu rana, muna addu'a Allah ya ƙara masa basira, ya ƙara masa fikira da tunani na aiwatar da irin wayannan abubuwa na alheri. Allah ya saka masa da alheri. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a madadin shi jagoran wannan shiri, Honorable Shitima Ɗaki Ƙunci.